بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan ka ‘yan uwana musulmi, a yau huɗubanmu ta wannan Juma'a tana magana ne akan wajabcin bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma jan kunne da tsoratarwa dangane da wani ɗan bid'a da yake yin banna da ta'asa dangane da sahabban manzon Allah da kuma addinin Allah gaba ɗaya. Ya ku ‘yan uwana masu girma, yana daga cikin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam kai imani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sunna wadda manzon Allah ya faɗa ce da baki, ko kuma abin da ya aikata ne, ko kuma abin da ya tabbatar da cewa yin shi daidai ne ba laifi ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don mi koyi da shi, makwaikwaye shi a cikin ayyukansa, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa haƙiƙa kuna da kyakkyawan abin koyi dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga duk wanda yake fatan gamuwa da Allah, yake kuma fatan samun kyakkyawan sakamako a ranar lahira, da kuma duk wanda yake ambatan Allah da yawa. Masu wannan siba suna da abin koyi kyakkyawa dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya mai girma tana kiran mu zuwa ga koyi da manzon Allah. Imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala, babban malamin tafsirin nan, yana cewa wannan aya tushe ce, asali ne babba wajen nuna da wajabci da koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin maganganunsa da ayyukansa da kuma duk halayen da yake ciki. Alamatu Sa'adi, malamin tafsirin nan, yana cewa wannan aya, malaman usulu sun kaba hujja da abin da ke cikin wannan aya cewa za a kaba hujja da ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin asali shine al'umman manzon Allah ce koyi da manzon Allah cikin dukkan hukunce-hukunce, sai abin da dalili na shari'a ya nuna cewa manzon Allah ya keɓanta da wannan abu. Wannan kyakkyawan koyi ba kowa yake yin shi ba, in ji wannan babban malami, ya ce face wanda ya bi tabarki na annabawa kuma aka datar da shi ya zama cikin waɗanda suke fatan gamuwa da Allah da ranar sakamako da kyakkyawan sakamako. Ya ce kuma wanda yake yana da imani, hakika abin da yake tare da shi na imani da tsoron Allah da kwaɗayin ladan Allah da tsoron ukubar Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki, waɗannan abu su suke kwaɗaitar da shi, suke zaburar da shi wajen koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku ‘yan uwana masu girma, tunda ku al'umma an umarce ta ta bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, don haka sai ya zama wajibi akan waɗanda suka rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su naƙalto mana maganganunsa da ayyukansa da duk abubuwan da yake aikatawa, don ta nan ne mu da ba mu rayu da shi ba, mu da ba mu zauna tare da shi ba, ba mu zama muna tare da shi ba yayin da yake raye, zai zama za mu yi koyi da shi. Domin idan ba su naƙalto ba, idan ba su faɗa ba, idan ba su karantar ba, to ba za mu san ayyukan da ya aikata ba, ballantana mu koyi da shi. Don haka kuma waɗannan waɗanda suka rayu da manzon Allah, ma'ana sahabbai, Allah ya ƙara musu yarda, sun yi wannan aiki, sun naƙalto mana dukkan abin da ya shafi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana zaman gida ne ko yana halin tafiya, ana wajen yaƙi ne ko ana zaman lafiya, kowane irin yanayi manzon Allah yake, suna kallo, suna nakaltowa dan al'umma mu samu abin koyi a tare da shi. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Sannan lamarin bai tsaya nan ba, sai da Allah madaukakin sarki ya samar da wasu zaratan malamai, wasu zaratan mazaje da suka kiyaye sunnan manzon Allah, suka tsaya tsayin daka, suka rubuta wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka tace ta, suka jeranta ta, suka rubuta littattafai, suka rubuta diwani diwani na sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da salo daban-daban. Wani wasu littafan a yi su akan babuka, babu kaza, babu kaza, wasu a yi su akan tsarin sunayen sahabbai, a ce Abdullahi dan Umar sai a kawo hadisan da ya rawaito, a ce Abu Huraira a kawo hadisan da ya rawaito. Wasu littafan aka yi su akan ma'ajim.
Jerin gwanan sunayen malamai, malam wani sai aka hadisan da ya rawaito daga sahabbai daban-daban. Haka Allah madaukakin sarki ya kimsa musu wannan hikima, ya kimsa musu wannan aiki. Sai Allah ya kiyaye sunnan manzon Allah ta hanyar samar da waɗannan malamai. Hujja ta tsaya da su, hanya ta haskaka, ya zama kowa yake son ya bi tabarki na gaskiya gashi nan a fili. Sai ya zama hanyar da manzon Allah ya zo ya rayu a kai, sai ya zama da daranta da rananta duk ɗaya fariƙal, ba wanda zai karkace sai halakakke, sai wanda ba a rubuta wa dacewa ba. Haka Allah madaukakin sarki ya kiyaye wannan addini. Allah ya kiyaye Alƙur'ani, ba za a iya canza shi ba. Sannan kuma Allah ya kiyaye fassara Alƙur'ani, ita ce sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan abubuwa guda biyu, alkitabu wa sunna, su ne wannan addini gaba ɗaya, domin a cikinsu aka rarrabe dukkan wani abin da al'umma suke buƙata, ko dai ta hanyar bayani daki-daki, filla-filla, ko ta hanyar dunkulallen bayani waɗanda malamai za su zo su fasa su yi bayani su ce ga abin da ake nufi, ko ta hanyar nuni, ko ta hanyar faɗakarwa, ko ta hanyar bayani gamamme, ko ta faɗan wata ma'ana da za a iya ɗora abu a ƙiyasta a kai, wanda duk malamai sun san waɗannan hanyoyi kuma suna bin su wajen fito da hukunce-hukunce daga cikin littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka waɗannan tushe guda biyu su ne ginin wannan addini. Imani ba zai tsaya ba sai da su, addini ba zai tsaya ba sai da waɗannan abubuwa guda biyu. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kun yi saɓani ku wannan al'umma a cikin komai, a cikin lamari na wannan addini, farudduhu ila Allah war rasul, kuma yadda shi zuwa ga Allah ga manzon Allah. Matukar kun yi imani da Allah da ranar lahira, wannan shine mafi alkhairi, kuma shine kyakkyawar makoma, shine abin da za ku yi ku samu dacewa. Malamai sun yi bayani, komawa zuwa ga Allah shine mai da abin zuwa ga littafin Allah. Komawa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai yadda abin zuwa gare shi yayin da yake raye. Sahabbai na zuwa ce ya Rasulullah, kaza ya faru, ya yake? Ko kuma mayarwa zuwa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan littafai da malamai suka rubuta na hadisi, waɗanda suka yi su a salo daban-daban, waɗannan littafai a cikinsu wannan sunna take. Mu da muka zo daga baya za mu koma zuwa ga waɗannan littattafai mu gano menene manzon Allah ya faɗa, mai manzon Allah ya aikata. Wannan abu ne sananne, kuma dukkan malamai akan shi suka rayu, al'umma bayan al'umma har zuwa yau da muke cikin wannan rayuwa. Ba wanda yake bijirewa wannan, ya watsar da littattafan musulunci, ya tozarta su, ya wulaƙanta su, ya zagi waɗanda suka rubuta su, ya ɓata su, ya ce musu maƙaryata, sai wanda yake ɓatacce, sai wanda ya bar tabarkin gaskiya. Amma duka al'umma sun karɓi wannan littattafai da karɓa, kuma sun yi bayanin kowane littafi matsayin shi da darajar shi da yadda yake. Sannan ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen fito da ingantattun hadisai da bayanin dalilin ingancin, wajen bayanin hadisan da suke ba su inganta ba da bayanin dalilin rashin ingancin. Komai ana yi shi bisa hujja, bisa ilimi, bisa bayani. Haka al'umma take rayuwa har zuwa yau. Waɗannan littattafai malamai sun karanta su, sun kuma yi rubuce-rubuce a kansu, sun yi sharhinsu, sun tace su wanda suke buƙatar tacewa, sun yi wa mutane bayanin su daki-daki. Babu wani abin da malaman wannan al'umma suka gaza wanda ya shafi wannan addini mai girma. Duk wanda zai zo daga baya sai dai ya tattara maganganun su guri ɗaya dan wanda yake buƙata ya samu cikin sauƙi, ko ya ƙara sharhin bayanan da suka yi, ko ya fito da wata fa'ida, ko wani abu ne da ya shafi wannan. Amma malamai ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen tsayawa da kula da waɗannan littattafai. A waɗannan littattafai akwai wanda sun haura shekara 1000 da rubutawa, akwai masu shekara 900, 700, 800, har a zo zamanin su Shehu Usman ɗan Fodiyo, wanda zaka ce shekara 200 zuwa 200 da wani abu. Haka kuma lamarin yake har zuwa yau. Malamai sun karanta su, sun yi bayanin su, sun fito da komai daki-daki. Sun yi wannan ne don isar da sunnan manzon Allah ga al'umma, da kuma ƙoƙarin dacewa da addu'ar da manzon Allah yayi, yana cewa Allah ka haskaka wa mutumin da ya ji hadisi na kuma ya kiyaye wannan hadisi kuma ya isarwa da wani shi. Duk wanda zai ji hadisi na manzon Allah ya karantar da shi ga al'umma, to ana sa ran ya dace da wannan addu'a ta ma'ana bashi kwarjini da haske da Allah zai haskaka shi da shi. Wannan hadisi Imam Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah suka rawaito shi. To malamai suna kwaɗayin samun wannan, da haka kullum suke ƙoƙarin su gabato da wannan sunna ga al'umma dan al'umma su ji su karu. Ya ku yan uwana masu girma, daga cikin abin da makiya wannan addini da kafirai da Yahudawa da Kiristoci da ‘'yanci ranar addini Suke yi dangane da wannan addini, akwai sawa mutane shakka dangane da addinin, ko ta hanyar sukan littafin Allah Alkur'ani. Har ma an samu fajiran da sun soki ma larabcin Alkur'ani, suna da awar ba daidai akai ba, amma malamai ba su ƙyale su ba, sun musu raddi. Ko ta hanyar sukan ma'anonin Alkur'ani, ce Alkur'ani ya ce kaza, sai su ce wannan abu ba daidai ba ne. Ko kuma ta hanyar sukan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ce ai sunnar Manzon Allah tufka da warwara ce, ko su ce sunnar Manzon Allah ta saba wa Alkur'ani, ko su ce sunnar Manzon Allah ta saba wa hankali, ko kuma zo su soki waɗanda suka rawaito sunnar, su soki sahabbai, su ɓata, su ce musu makaryata, su zo su soki hujjar sunnar, su ce sunnan ma ba hujja ba ce. Kai wani sa'in ma tana kaiwa makiya addini ma suna kirkiro hadisan ƙarya. In sun ga duk ba a karɓa abin da suke so ba, sai su kirkiro hadisan ƙarya su dangana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan yana cikin aikin da makiya addini suke, ba su gushe ba, sun yi a baya, kuma ba su gushe ba, suna yi a yau. Sai dai Allah madaukakin sarki tun da ya alƙawarin kare Alƙur'ani, daga cikin kare Alƙur'ani akwai kare sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan ita take bayanin Alƙur'ani, take warware abubuwan da Alƙur'ani ya zo da su. Dan haka Allah madaukakin sarki bai gushe ba, yana tayar da mazaje suna kare wannan addini da wannan bayani, suna fito da abin da yake daidai, suna kuma ƙaryata abin da yake na ƙarya. Daga cikin musiba da bala'i shine abin da wannan mutumi yake mai rayuwa a wannan gari na Kano, wanda ake cewa Abdul Jabbar, na sukan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutumi ya soki Sayyidina Umar dan Khattab. A kwanan nan ya gama shela cewa a gaya mai kafiri ɗaya da Sayyidina Umar ya kashe, amma da an zo ana karanta hadisi sai mu ji ya zabura, ya ce zai sare a wani kai a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ai ba jarinta ba ne, ina kafirin da ya kashe? Ya soki Sayyidina Usman bin Affan, ya soki Zubair bin Awwam, ya soki Talha ibn Ubaidillah. Waɗannan fa duk manzon Allah ya musu bushara da aljanna tun a nan duniya. Kaga koda zaka hango wani abu ka ce ba daidai suka yi ba, to ya kamata ka fara tuhumtar kanka gabanin ka je kansu. Ya kamata ka yi tunanin kila ni ban gane ba, kila kuma ba daidai ba ne, to amma Allah ya gafarta musu. Sai ka san da uslubi da bayanin da zaka faɗa. Amma mutumin nan haka ya zo ya soki waɗannan manya-manyan sahabbai, ya soki Abdullahi dan Umar, ya jira kan Anas dan Malik, sanannen sahabi na manzan Allah, ya ce makaryaci ne, ya ce ba wata hidima da yau manzan Allah. Kai ƙarshe ma ya ce a gaya mai abin da yake nuna Anas ɗin nan sahabi ne. Ya zo ya jira kan Abu Huraira, wanda bai ƙyale shi ba, cin mutuncin shi yana nuna makaryaci ne, irin abin da makiya addini suka faɗa yau ya zo yana maimaita shi. Tuni ya daɗe da zagin Muawiya da mahaifinsa Abu Sufyan da sauran manya-manyan sahabban manzon Allah da yawa. Ya soki dukkan waɗannan, bai damu da cewa sahabbai ba ne, bai damu da cewa al'umma ta karɓe su gaba ɗaya ba. Ba yadda za a yi al'umma tun daga zamanin sahabbai har yau ta karɓi waɗannan mutane, kai a yau lokaci guda ka zo ka ce musu ba mutanen kirki ba ne, ba mutanen kware ba ne, sun zalunci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya Allah zai bar Sayyidina Umar tare da manzon Allah a duniya su rayu tare kuma su kwanta a guri ɗaya, muna zuwa mu gansu a guri ɗaya, a matsayin shi na wanda ba musulmi ba, na makiyin Annabi, na mai kaza? Ta yaya Allah madaukakin sarki zai wa manzon Allah wannan? Ai babu yadda za a yi wannan. Dan kai ma mahaifinka ko mahaifiyarka ko dan uwanka idan ya mutu baka yadda ka kai shi makabarta har ka binne shi, kana kai shi inda ake binne musulmai ne. Saboda me? Saboda kana ganin nan ne yafi dacewa da shi. To sai ya Allah zai bar manzon Allah ya kwanta da waɗanda suke ba musulmai ba, ya rayu tare da su, kuma a binne su tare da su a guri ɗaya? Wannan a hankali ma kenan in baka koma zuwa ga nafsi ba. Wannan bawan Allah bai tsaya nan ba, bai tsaya su kan malamai ba da jagororin wannan al'umma, ballamanin su ya kai har littafin Allah ya taba. Akwai lokacin da ya zo yana da awa cewa wannan Alqur'ani da muke karantawa, Alqur'anin Abdullahi dan Mas'ud ya fi shi inganci. Shi yau da zai ga Alqur'anin Abdullahi dan Mas'ud zai ajiye wannan ya ɗau wancan. Kaga wannan sa shakka ne tun gane da abin da ya shafi Alqur'ani. Ya koma ya ci gaba da sukan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kullun yana da awar kare Annabi, amma suka yake ga Annabi. Zai karanta hadisan manzon Allah ya fassara su da son zuciya, ya ƙara wasu lafazai da babu a cikin hadisin, yayi da awa cewa wai sahabbai ne suka faɗi wannan, dan haka makaryata ne, maha'inta ne, ba za a karɓi riwayar su ba, shi Annabi yake karewa. Alhali waɗannan lafazai da yake ambatawa ba su cikin wannan hadisi da ya karanta. Shine ya ƙago su, shine ya faɗa, shine ma'ana yake faɗin waɗannan abubuwa, yake wannan fassara. Ba duka malamai abin da suka faɗa ba kenan, ba shine abin da al'umma suka tafi akai ba. Duk yayi wannan yana sukan sahabbai. Duk wanda zai soki sahabban manzan Allah to addini yake suka, domin su suka nakalto wannan addini. Shi yasa babban malami Abu Zur'at Razi ya ce idan kaga mutum yana sukan wani daga cikin sahabban manzan Allah to ka sani zindiki ne. Yace wannan mutumin zindiki ne, ce domin manzan Allah gaskiya ne, kuma Alqur'ani gaskiya ne, kuma wanda ya ka mana wannan Alqur'ani ya zo har zuwa gare mu yau muke karanta shi, Da sunnonin manzan Allah su ne sahabban manzan Allah. Ya ce to waɗannan mutane suna so su kushe sahabban manzan Allah, wanda su ne suka ciro mana wannan Alkur'ani da sunna. Suna yin wannan ne don su lalata Alkur'ani da sunna. Da haka ya ce mu soke su, mu ɓata su shine daidai. Ya ce waɗannan zindiƙai ne. Da haka duk wanda zaga yana sukan sahabbai, yana ɓata su, yana faɗan munanan abubuwa a tattare da su, to ka sani ba komai yake nufata ba, addinin ya sanya a gaba. Ya ku yan uwa masu girma, wannan bawan Allah, malamai da ɗaliban ilimi na wurare daban-daban a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka sun masa raddi a wurare da dama, a lokuta da dama. Sun ɗauko irin nasoshin da yake faɗa, sun bayyana cewa ga yadda nasoshin suke, ga abin da malamai suka faɗa, sun kawan mai da shibohi a lokuta da dama, amma ya yi biris, ya ja kunne, ya yi kunnen uwar shegu da waɗannan bayanai. Kai da dama ma malamai da ɗalibai sun nemi ya zo a tattauna da shi. In abin da yake gani addini ne, in abin da yake gani daidai ne, to ka zo mu zauna a tattauna a ilmance da kake da awar ilimi, a koma littafai a buɗa a yi bayani. Idan ka ce a cikin hadisi sahabbai sun dangana manzon Allah kaza, buɗo mana kaza a cikin hadisin ka karanta mana, ka yi mana bayani. Idan ka karanta, in bayani ne baka fahimta ba, a yi maka bayani. Amma ya ƙi amsa wannan, sai dai ya koma gefe yana cewa an ƙi a tare shi, an ƙi a yi bayani, an ƙi a zo a fayyace masa shi gaskiya yake faɗa, alhali ƙarya yake. Kullum cikin neman shi ake yana zuƙewa. Mutane da dama sun neme shi, ni kaina da nake magana na neme shi, na yi na yi da shi mu zauna, ya ƙi ya zauna. Ko a kwanan nan ɗaya daga cikin malamanmu ya neme shi, ya rubuta mai takarda, ya aika ce zo mu zauna, ya ƙi mu zauna. Da haka da wurare da dama abin da zai nuna maka ba gaskiya yake so ba, ba addini yake so ya tabbatar ba. To da haka wajibi a nan ya rage ga masu mulki da shugabanni. Malamai da ɗaliban ilimi sun yi ƙoƙari kuma suna kan yin ƙoƙarinsu, ba su daina bayani ba, ba su daina kare sunna ba, ba su daina kare Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, amma kuma akwai nauyi mai girma akan shugabanni na kare addini, na kare wannan amana da suka ɗauka. Domin farkon wajibi akan shugaba shine kare al'umma addini. Imam al-Mawardi yayi bayani cikin littafin Al-Ahkamus Sultaniyya, yana cewa abin da ya lazimci shugaba na al'amuran mutane, na gamamman al'amura, abubuwa 10 ne. Ya ce abu na farko, kiyaye addini, kiyaye aƙida da tauhidi, kiyaye abin da magabata suka haɗu a kai. Ya ce idan wani ɗan bidi'a ya ɓullo, fa'iza na jama mubtadi'un, in wani ɗan bidi'a ya ɓullo, au zaghazu shubhatin an, ko wani mai shubha, mai wani abin da yake gani kamar dalili ne, ya zo ya karkace bar addini, au dahalahu hujja, sai shugaba ya tsayan mai da hujja, wa bayyana lahu sawab, ya bayyana mai daidai ta hanyar kiran malamai. Idan shi ba zai iya ba, a kira malamai, ga ka ga su, faɗa abin da kake faɗa, ka ce kaza, ina kazan yake, ka ce kaza, a tsayan mai da hujja. Wa akhazahu bima yalzamuhu min al-huquqi wal hudud, sannan ya kama shi da abin da ya cancance shi na haƙoƙi, na haddi, li yakuna ad-dinu mahrusan min khalal, dan addini ya zama an tsare shi daga lalacewa. Wal ummatu mamnu'atan min zalal, al'umma an kare ta daga karkacewa. Domin duk lokacin da mai da'awa ya karkace, to mutane da yawa yake diba, musamman irin wannan lokaci da harka ta shedanci ta menene ta fi karbuwa a zukatan da yawa daga mutane. To da haka sai shugaba yayi wannan, ka kirawo shi, ka zaunar da shi, ina malaman da kuke cewa za ku kare abin da yake faɗa ba daidai ba ne, ku zo. Sai abi shi ya faɗa, ka ce kaza, ya kaza yake, a ɗauko a baje a yi bayani, sai a ma'ana abu ya fito wa zuwa ga al'umma. Shekul Islam Ibn Taymiyya yana cewa babban makasudi na wajibi akan shugabanci shine islahu dinil khalq, gyara wa al'umma addini, wanda idan suka yi hasara shi to sun yi hasara komai, har ni'imar da suka ji a duniya ta tafi a banza, in dai ma'ana mutane za su rasa addini. To wannan haƙƙi ne na shugabanni su tsaya su yi haka. A kwanan nan mun ji abu mai farin ciki, mai banƙaye, na daɗi a jihar Neja da ya faru. Wani mutum ya fito ya kafirta Sayyidina Umar, yana nan yana yawo a Facebook a clip ɗin, yana cewa Sayyidina Umar kafiri ne. Abin da ya faɗa kenan, yana ta ya kafirta shi. Sai malamai da hukumomi na jihar Neja suka kirawo shi, mun ji kayi kaza, ce tabbas shine yayi wannan bayani, da cewa dai kaza da kaza. Suka ce to tunda har ka kai wannan matsayi na kafirta Sayyidina Umar a cikin wannan al'umma, daga yau kan mu ƙara jin sautin ka akan mimbari, kan mu ƙara sautin ka kana karatu, mun dakatar da kai da ilmantarwa da karantarwa da duk abin da kake yi, domin wannan abin da ka zo da shi fitina ne, kuma in muka yi shiru Allah ba zai ƙyale mu ba. To irin wannan mataki kamata shugabanni su ɗauka. Akwai abin da baya ɗaukan jayayya a cikin addini. Taba Allah, taba Annabi sallallahu alaihi wasallama baya ɗaukan jayayya a cikin addini. Ba wani wanda zai zo ya ce ma'ana in ka taɓa manzo Allah wani ya zo ce a ƙyale ka.
Sabanin kila da wani malami ka taba na wani mutum, kila wani yana zuwa ya ce shi bai yarda da malamin ba, amma taba Allah, taba littafin Allah, taba sahabban manzan Allah, wani abu ne da in ka ga mutum yana jayayya akai fajiri ne. An zo an zagi Abu Huraira ko Anas dan Malik ko Abdullahi dan Umar, waye cikin musulmi na gari in dai ba wanda yake shekakke yana bin Shi'a ba, waye zai zo ya tsaya ya ce bai yarda a kare waɗannan sahabbai ba? Zai tsaya ga an kare su. To irin waɗannan abubuwa wajibi ne akan shugabanni, ba aikin su ba ne kadai gyara wa al'umma abin da ya shafi rayuwa, har da abin da ya shafi addini. Zo mun ji ka taba abin da ya shafi addini, akwai malamai, sai a kirawo su, ka ce kaza, ka ce Anas dan Malik ya ce manzo Allah yayi kaza, dan kalmomin ba za su maimaitu ba, saboda munin kalmomin in ka ji ba za ka iya maimaitawa ba. Wai a karanta hadisi a ce wai haka yake cikin Bukhari, kana nufin duk malaman al'umma da suka shuɗe shekara 1000 da wani abu da rubuta Sahih Bukhari duk bin san cewa an yi wa manzon Allah ƙarya, an dangana manzon Allah wani abu, sai kai yau da ka zo a wannan ƙarshen zamani ka fito da irin waɗannan ka ce da a cikin Bukhari yake. Sai a kawo shi a kama malamai, da ƙarshe kuma hukuma ta tsaya lalle ta kara addini, domin Allah zai tambaye shugabanni kan wannan addini. Ya kai shugaba, ranar tashin alƙiyama Allah zai ce a zamaninka an zagi sahabban manzon Allah, me kai? A zamaninka an zagi littafin Allah, me kai? A zamaninka an zagi addinin Allah, me kai? Allah sai ya tambaye ka kan wannan. Dan me kake zaune ana zagin Abu Huraira? Dan me kake rayuwa ana zagin Anas dan Malik? Dan me kake rayuwa ana zagin Sayyidina Umar, ana zagin Sayyidina Usman, ana taba wannan addini, ana rushe abin da yake na sunnar manzo Allah, me kai? Sai Allah ya tambaye ka wannan tambaya din. Dan me ka shiri amsar da zaka ba wa Allah? Zaka ce wa Allah ba zan iya ba ne? Allah ya sani. Domin mu dan adam mu ne mutum zai iya ƙarya, amma ranar tashi alƙiyama baka isa kai wa Allah ƙarya ba. In mutum ma yayi ƙarya yayi jayayya, sai a tsaye mai da shaida daga jikin karan kanshi. Gabbanka da kake karewa sai su shaida a kanka da duk abin da ka aikata. Dan haka ku ji tsoron Allah, ku ɗau matakin da ya dace akan munanan waɗannan abubuwa da suke faruwa a cikin wannan gari. Shi kaɗai ya ishe musiba wannan abin, shi kaɗai ya ishe musiba. Wallahi in kana ji, a jiya nake gani a Facebook wai an saka wani yana cewa shi wannan malami ya fi mai Sayyidina Abubakar da Umar miliyan. Me ya Sayyidina Abubakar, me ya Umar a gurin shi? Wannan malami ya fi su. Ka duba waɗannan sahabbai kamar yadda muka da ko ba nassi, ka je ka gansu tare da manzon Allah, ya ishe ka gane girman su da darajar su. Amma wai ana yadawa, ana zagi da cin mutunci na sahabban manzon Allah. To lokaci yayi da ya wajaba lalle hukumomi su juyo su kalli wannan qadiya, su ga yadda za su yi tufka hanci. Ya faru da dama a zamani da dama tun da kan Sayyidina Umar ana hana duk wanda yake yin banna. Sayyidina Umar in ya ji mutum yana yada shubha, kama shi yake mai ukuba kuma ya hana shi. Da haka abu ne sananne da shugabanni suna yi. Ubangiji Allah ya datar da mu, ya daura mu zuwa kan tabarki madaidaici. Allah ka kare mu daga tabewa da afkawa cikin bata. Allah ka kare mu daga afkawa cikin bata. Ya Allah ka ba mu zama lafiya a wannan kasa ta mu mai albarka da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah ka yaye mana musiba da tashin hankali da bala'i da zina da fadace fadace da garkuwa da jama'a. Allah ka yaye mana waɗannan musibu gaba ɗaya. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka ji kan iyayenmu, malamanmu da ƴan uwanmu da matanmu da ƴaƴanmu da duk wanda suka riga mu gidan gaskiya. Ya Allah ka samu rayukan wannan addini, ka tashe mu cikin wannan addini tare da annaba da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. Ya ku yan uwa, mi salati ga fiyayyen halitta manzon Allah manzon rahma. Hakika Allah madaukakin sarki ya umarce mu da yawa manzon salati, kuma manzon Allah ya kwadaitar da mu a hadisai da dama wajen yi mai salati. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.